Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Tsofaffin gwamnonin jihar Zamfara huɗu sun yi wata ganawar sirri domin tattauna yadda za a magance matsalar tsaro da ke addabar jihar. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya miƙa ta'aziyyar mutuwar shugaban Iran Ibrahim Raisi da ministan harkokin waje Hussein Amir Abdollahian da sauran abokan tafiyarsu sakamakon hatsarin jirgin sama. Daga ƙetare, sojojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun daƙile wani yunƙurin juyin mulki a kusa da ofishin shugaban ƙasar Felix Tshisekedi da ke birnin Kinshasa a ranar Lahadi. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Talata, 13 ga watan Zulƙida, shekara 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan Mayun shekara ta 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Sadiya Abdulrahman Ibrahim. Tsofaffin gwamnonin jihar Zamfara huɗu sun yi wata ganawar sirri domin tattauna yadda za a magance matsalar tsaro da ke addabar jihar. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Yusuf Idris Gusau, ya fitar, ya ce tsofaffin gwamnonin jihar da suka haɗa da Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura da Alhaji Mahmudu Aliyu Shinkafi da Sanata Abdulaziz Yari Abubakar da kuma ƙaramin ministan tsaron ƙasar Bello Muhammad Matawalle sun gana ne a ranar Asabar da daddare. Tsoffin gwamnonin da suka gana a gidan ministan tsaron sun ɗauki tsawon lokaci suna tattaunawa kan batutuwan da suka shafi matsalar tsaron jihar da nufin lalubo hanyoyin magance matsalar don inganta ci gaban rayuwar al'ummar jihar ta fannonin ilimi da na lafiya, in ji sanarwar. Sanarwar ta kuma ambato gwamnonin na cewa idan ana batun tsaro, ya kamata a ajiye duk wani bambanci, musamman na siyasa, da ke tsakani domin samawa al'umma mafita. A baya-bayan nan dai jihar Zamfara na fama da ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga da ke sace mutane domin neman kuɗin fansa. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya miƙa ta'aziyyar mutuwar shugaban Iran Ibrahim Raisi da ministan harkokin waje Hussein Amir Abdollahian da sauran abokan tafiyarsu sakamakon hatsarin jirgin sama. Wata sanarwa daga fadar shugaban a Abuja ta ce Tinubu ya bayyana damuwa game da wannan tsautsayi kuma ya siffanta Raisi a matsayin shugaban da ya mayar da hankali wajen ci gaban Iran. Da yake taya iyalansa alhini, Shugaba Tinubu ya yi addu'ar ɗorewar zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma ci gaban ƙasar Iran, in ji sanarwar. Babu wata alaƙa mai girma a hukumance tsakanin Najeriya da Iran, amma akwai mabiya mazhabar Shi'a masu yawa a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky, waɗanda suke samun goyon bayan Iran. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360, tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, sojojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun daƙile wani yunƙurin juyin mulki a kusa da ofishin shugaban ƙasar Felix Tshisekedi da ke birnin Kinshasa a ranar Lahadi. Lamarin ya faru ne da sanyin safiya kusa da gidan ministan tattalin arzikin ƙasar Vital Kamerhe da ke yankin Gombe, kusa da ofishin shugaban ƙasar da ke Place de la Nation. Janar Sylvain Ekenge, da yake magana a gidan talabijin na ƙasar, ya tabbatar da cewa jami'an tsaro sun yi nasarar daƙile yunƙurin juyin mulkin. Ya bayyana cewa duk masu haɗa baki kan kawo tarnaƙi ba za su sake yin wata barazana mai tasiri ba. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa tsofaffin gwamnonin jihar Zamfara huɗu sun yi wata ganawar sirri domin tattauna yadda za a magance matsalar tsaro da ke addabar jihar. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu Ya miƙa ta'aziyyar mutuwar shugaban Iran Ibrahim Raisi da ministan harkokin waje Hussein Amir Abdollahian da sauran abokan tafiyarsu sakamakon hatsarin jirgin sama. Daga ƙetare, kun ji cewa sojojin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun daƙile wani yunƙurin juyin mulki a kusa da ofishin shugaban ƙasar Felix Tshisekedi da ke birnin Kinshasa ranar Lahadi. Karin maganar mu a yau cewa yake: "Huta rorar waken gizo ya ƙi 'ya'ya." A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Sadiya Abdulrahman Ibrahim nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tasha albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.